Labarina Season 7 Episode 5. A yanzu yanzu jarumi Presdo ya ce Sumayya ta faɗa mai matsayin shi a wajenta, inda yake cewa ya kamata ta bambanta shi da shi da wannan gaulan kuma shashasha, wato Kundera Bagardama. Ga dai cikakken bidiyon domin ku kalla.
Yanzu Aliyu, kai ne da hawaye a idonka?
Ban taɓa zamanin akwai ran da zan zubar da hawaye akan wani ba.
Aliyu, har yanzu ban amincewa kowa ba. Kai nake jira, kai nake so, kuma kai nake son na aura.
Aliyu.
Yes.
Me kake so yanzu?
Ina so na san matsayina, kuma na san matsayin wancan banzan da ya kutso kai cikin gidana.
Matsayinka har yanzu bai canza ba, domin da kai aka yi wa Sumayya baiko, kuma kai za ta aura.
Haka zalika a gidan su Lukman kuma an ce an aura masa amaryar shi, ya je ya ganta. Shin ko kun san wace amaryar? To dai amaryar ba kowa bace ba face Unni. Ga dai cikakken bidiyon.
An ɗaura aure na fa kace, baba.
Yau kai magidanci ne, Lukman. Matarka na can gidan, kuma ko yanzu ka tuka mota za ka iya zuwa ka ɗauko ta ka dawo da ita gidan nan.
Haka zalika jarumi Raba Gardama ya nemi shawarar babban abokinsa, wato Kundai Bilal, inda yake cewa ya kai Bilal, da a ce kai ne a matsayina, za ka iya aurar Sumayya ko kuma a'a?
Bilal. Menene ra'ayinka akan auren Sumayya?
Allah bayani, ban wani ra'ayi saɓanin naka.
Ra'ayinka nake tambaya, na ƙashin kanka. Ko kai ma kana ganin kamar na zubar da girmana ko na karya kimar darajar gidanmu idan dai na aure Sumayya, kamar da duk 'yan uwana suke gani?
A'a.
Bilal, ka faɗa min gaskiya. Inda kai ne a matsayina, za ka iya auren Sumayya?
A'a.
Turƙa shi, a yanzu kuma haka mahaifin Presdo ya je gidan su Sumayya, inda yake cewa ya zo da kyakkyawan labari wanda idan suka ji asalin shi za su ji daɗi ko kuma ba za su ji daɗi ba, inda dai a wannan labari ya sa kowa a cikin ruɗani.
Kamar yadda ba ku yi tsammanin zuwa na ba, haka ba za ku yi tsammanin abin da na zo da shi ba.
Gaskiya ne. To amma dai Allah ya sa ba wani laifi muka yi ba. Ko kuma Maimuna?
To, a yanzu dai ba laifi ba ne, amma in kuka ji abin da yake tafa da ni, matuƙar hakan bai kasance ba, to raina ba zai yi daɗi ba, kuma an mun babban laifi.
Haka zalika Presdo ya ce ya kai baba, ina so ka aura min ya Sumayya, ma'ana dai yana son auren Sumayya ta kowane irin hali. Sai dai kuma mahaifin shi ya ce ya zama dole ya zauna ya ladabi, tunda da a ce tun yana ƙarami yayi karatun Alkur'ani da bai dinga irin waɗannan haukace-haukacen ba, har zai kira mahaifiyar Sumayya da munafuka.
Munafiki da Alkur'ani ya gaya mana cewa innal munafiqina fi darakil asfali minan nar.
Ashe tsiya kike shuka mana a tsakiyar
Munafiki da aka sauke sura su kutum saboda shi. Munafiki da ake ambatansa tare da mushrikai.
Turƙa shi, a ƙarshen batu dai za mu iya cewa Presdo alamu sun tabbatar da cewa shi ne zai auri Sumayya, domin kuwa Raba Gardama ya fara sarewa tun a yanzu, tun bayan sanda kishiyar mahaifiyarsa ta ce ana auren mace don asalinta, to su su Sumayya ina asalinsu yake? Ana auren mace don gatanta, su su Sumayya ina gatansu yake? Ga dai cikakken bidiyon.
Ai Annabi ya ce ana auren mace don asalinta. Ina asalin yake? Ya ce ana auren mace don kyanta. Ina kyan yake? Ya ce ana auren mace don kuɗinta. Ina arzikin?
Ke kilishi. Wallahi zan sassaɓa miki idan da ki rena shi kafin ya zama sarki, yanzu za mu iya haɗa hannu mu hukunta ki a
To masu sauraro, waɗannan su ne cakwakiyar da suke faruwa duk dai a cikin shirin Labarina. A tunaninku da kuma ganinku, mahaifin Presdo da ya je gidan su Sumayya, shin aurenta zai nema ko kuma a'a? Muna jiran ku a comment section domin mu ji irin ra'ayikanku akan wannan al'amari. Kar dai a manta a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai ba ku damar ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da mu.
Wanda da zarar na ji muryarta zuciyata har narkewa take yi.